To duk ranar Litinin da ranar Alhamis akan buɗe ƙofofin aljanna. Fa yukfar likulli abdin la yushriku billahi shay'a. In an haura da ayyukan, duk bawan da ba shirka da Allah yake ba, Allah zai gafarta mishi laifuffukansa, ya ce kyawawan ayyukan a wuce da su. Duk sati ran Litinin in aka haura, bawan baya shirka da Allah, ran Alhamis in aka haura, laifuffukan da suke cikin ayyukansa Allah zai ce ya yafe mishi, a haura da ayyukan. Annabi ya ce illa rajulan kanat bainahu wa baina akihi shahana, sai dai mutumin da tsakaninsa da ɗan uwansa akwai rikici, ba sa magana, akwai ƙiyayya, akwai gaba, akwai ƙullalleniya a tsakaninsu, ba sa alaƙa, ba wani abu da yake giftawa tsakaninsu. Fayuqal, Allah zai ce waɗannan in an zo ɗaga nasu, anziru hadaini hatta yastaliha, anziru hadaini hatta yastaliha, anziru hadaini hatta yastaliha. Allah zai ce da wane da wane ayyukansu ku bar su har sai lokacin da suka daidaita. Allah zai ce kar a kawo mun aikin wane da wane. Doctor, akwai dubban musulmai da Ramadanansu na bara ma yana nan ana jira sai sun daidaita a haura da shi. Wannan fa azumin nafila ne, azumin nafila ne. Duk ranar Alhamis, duk ranar Litinin, ayyukan da muka yi da a haura da shi. Annabi ya ce shi yasa nake so a haura da nawa da azumi a ciki. Amma duk wadda tsakaninsa da wani ɗan uwansa akwai wata kusuma, wata ƙiyayya wadda har ta rikide ta zam gaba da ba sa alaƙa, ba sa magana tsakaninsu, to su Allah zai ce waɗannan a ajiye nasu, ba fa ba da a karɓa ba ne, amma dai sai lokacin da suka daidaita. To ka guji a shiga Ramadan irin wannan na tsakaninka da wani musulmi. Karka yadda. Duk wanda ka san ka cutar da shi, ka bashi haƙuri. Daga lokacin da ka nemi sulhu tsakaninka da shi ya ƙi, to kai ka barranta. Daga lokacin da ka nemi a daidaita ya ce bai yarda ba, ka barranta, rigima ta rage nashi. Karka yadda, kar ka yadda a shiga Ramadan a kowane lokaci ai laifi ne wannan gaba da ƙiyayya tsakanin musulmai. To amma dai akwai barazana akan Ramadananka. In dai azumin Litinin da Alhamis ba za a ɗauka ba, wadda shi nafila ne ba dole ba ne, to ka kiyayi shiga Ramadan da wannan abun tsakaninka da makwabcinka ko ɗan uwanka. Ka san wani wannan gaban ma da wa ne da ƙani suke yi. Wani ubansu ɗaya, wani ubansu ɗaya. Akwai wadda bayan su suna gaban wane da ƙani, kuma wannan ya hana 'ya'yansa zuwa gidan wannan, wannan ya hana 'ya'yansa zuwa gidan wannan, kuma duka sun ce sun yarda Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Wata gaban da yarta take yi, wata gaban da ƙanwarta take yi. To ɗaya daga cikin abin da na ja hankalina da ku shine daga cikin abin da za mu yi shiri wa Ramadana da shi, shine daidaita ɓaraka da take tsakani, daidaita ɗinke ɓaraka da yake tsakaninmu. Kar a wayi gari a ce an ga wata, kana kulle da wani musulmin da baka mishi magana, kana kulle da wani musulmin da zai ma sallama ba za ka amsa ba, kana kulle da wani makwabcinka ko abokin hulɗanka, me rayuwar take ɗauke da shi. Shi musulmi a matsayinsa na musulmi ya yi imani da Allah, ya yi imani da Alƙur'ani, ya yarda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. To shi akwai wuraren da dole a ɗaga mishi ƙafa. Wannan alfarmar kawai yana kallon gabar yana sallah. Yana daga cikin abunda ya zama dole kowa ya kiyaye game da al'amarin Ramadan.
Shine ƙarya. 'Yan social media yaɗa jita-jita. Sai ka ga magana a shafi 20 kowa ya kawo ta, amma maganar da ƙarshe ka zo ka samu ƙarya ce. Saboda shi wanda ya yaɗan dama ba shi da hanyar bin diddigi da zai tabbatar kafin ya yaɗa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, man lam yada qawla zur wal amala bihi, duk wanda ba zai bar maganan zur ba, qawlu zur ya shafi ƙarya, qawlu zur ya shafi ƙin gaskiya, qawlu zur ya shafi faɗi abin da baka sani ba, qawlu zur ya shafi isar da kaima abin da jita-jita ne. Duk wata magana da ba ta da tushe, ta ƙarya ce ko sharri ne, in dai ba za ka bar aiki da ita ba ko yaɗa ta, Annabi ya ce falaisa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Allah ba shi da buƙata wannan mutumin ya bar cin abincinsa ko shan ruwansa. Saƙo ne ake gaya ma, za ka yi azumin banza. Man lam yada qawla zur, duk wanda ba zai bar shaci faɗi ba, ba zai bar ƙarya ba, ba zai bar yaɗa jita-jita ba, ba zai bar shaidan zur ba, wal amala bihi, ko kuma in an yaɗa shi ya ɗauka ya yi aiki da shi, falaisa lillahi hajatu, to Allah ba shi da buƙata a gun mutumin fi an yada ta'amahu wa sharabahu, wai ya bar cin abinci ko ya bar shan ruwansa, Allah ya ce shi bai da buƙata. Ma'ana kenan azuminsa ba a da buƙata. Yakan tauye azumin bawa, yakan ɗaiɗaita romo da zaƙin da ake samu na azumin bawa, ko da bai ɓata shi ya tafi a banza ba, to amma abin da ake samu na sakamako ƙarshe ba za ka more shi ba. Yana daga cikin abin da ake so musulmai su shirya mishi a Ramadan shine infaki, ciyarwa. Ciyarwa. Law kanu ya'lamun. Mutum na da wadata, yana da kuɗi, a ce Ramadana ya shigo kuma a irin wannan yanayi da ake rayuwa, inda Allah zai buɗi ƙirjin masu hali su ga abin da ake samu na ciyarwa a Ramadana, to da sun kasa sun tsare. Da sun kasa sun tsare. Kai ma, kai ma, ka yi iya abin da za ka yi. Ka yi iya abin da za a yi.